Sarauniya TV, tashar al'umma.
Wow. Very hardworking girl. Kina ƙoƙari fa. Kin iya gyara sosai da sosai. Kaga gidan kamar yau aka shigo. Wai shi wannan gayan ya kuke da shi ne?
Saurayina ne.
A haka a wargajen? Ah, abin da na lura cewa ke da shi na gaba ki ɗaya ba ku dace ba. Ni da ke mun fi dacewa. Saboda na ga kina da kyau kuma kin yi mun. Don haka zan kira malamai su zo su ɗaura mana aure da ni da ke don ki ci gaba da zama a cikin gidan nan ba tare da kina cikin wani yanayi ba.
Naga, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan iya rayuwa a cikin gidan nan ba.
What? Ba za ki iya rayuwa a cikin gidan nan ba? Me kike nufi kenan? Kina so ki ce ban yi miki ba ne ko me?
A'a, ni dai ban ce haka ba. Kawai dai ban saba rayuwa a irin wannan wajen ba. Kuma ina da wanda nake so wallahi.
Wanda kike so, to daga yau ki ajiye shi a gefe. Rayuwa a cikin gidan nan kuma kin fara shi kenan. Abin da yasa na ce zan kira malamai su ɗaura mana aure saboda mu ci gaba da zama a yadda ya kamata cikin tsari ba tare da fargaba ba. Tun da kika buɗe baki kika ce ke matata ce, da haka za ki ci gaba da zama da ni a matsayin matata. Yau za a ɗaura mana aure, za ki ci gaba da kula da gidan nan da kuma ni. Idan kuma kika ce a'a, to ina tabbatar miki da cewa zan ɗauke ki zan kai ki inda ba za ki ƙara ganin kowa ba a duniya. Take note of it.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Wannan wani masifa ne baban yawa ya samu a ciki. Anya mutumin nan yana da hankali? Ɗaura mana aure.
Yawa, kar ku kura baban yawa. Baban yawa, ba a tara baban yawa. Baban yawa, kar ku kura baban yawa.
Kuka ce bala'i. Na rantse da Allah idan na wanke guda biyun nan na gama. Saboda kawai ka kana da bindiga, tsautsayi ya sa mun fada a hannunka, in ka isa Allah ya tsine mun. Haba. Mara mutunci kawai. Ni ina nan ina ma wanki, ita tana can tana gyara ma gida. Zan ƙara wanke wannan biyun ɗan raina haka.
Kamar kowa, uban har kalla.
Wallahi sabewa zan duk abin da zai faru sai dai faru. Rabban.
Kai, ina yake ne?
Allah taimake ka.
Yawwa.
Na zuwa.
Me kake ba gama wankin ba?
A na kusa gama ranka da inda akwai saura ma yanzu a kawo mun, ina gama wannan zan wanke su wallahi gaba ɗaya.
Akwai sauran aiki da yawa fa. Amma abin da nake so da kai yanzu, idan ka gama wankin nan da kake, kaga fulawoyin gidan nan sun kwana biyu ba a ba su ruwa ba. Haka idan ka gama ga janareto can, ka je ka tada shi, kai pumping ɗin ruwa, sai ka ba su ruwa duka. Sannan idan ka gama ba su ruwa, kaga wundunan gidan nan?
Na gan su ranka daɗe.
Duka sun yi ƙura. Ka saka tsumma ka wanke su ka goge. Ba na son ga datti ko kaɗan a cikinsu.
Shikenan za a yi insha Allah ranka daɗe, za a yi.
Yawwa, na ce ba? Ita wannan yarinyar ya kuke ne?
A wannan zai ba komai tsakanina da ita, abokin harƙalla ce kawai.
Kawai?
Kawai harƙalla ce tsakanina da ita. Ko ta ce muka ko wani abu ne?
A'a, ba komai. Kawai na lura tana da ƙoƙari ne. Na daɗe ina neman matan da zan aura mu zauna lafiya da ita. Ta yi min abin da nake so, kuma sai na ga cewa eh, wannan yarinyar ta dace ta zama matata. Da haka zan aure ta.
Na baka wallahi. Na baka.
Idan na aure ta, za a je a nemo iyayenta a sanar da su cewa ta yi aure. Wannan oda ne daga ni.
Wallahi ta dace da kai. To tun da haka ne ranka daɗe, ni yanzu taimakon da za ka yi mun, Ka bani dama in je in sanar da iyayenta cewar ta samu miji, za ta yi aure.
Ai babu inda zaka je. Babu inda zaka je. In aka ɗaura aure a nan zaka ci gaba da zama, zaka ci gaba da yi min aiki kamar yadda ka fara yin aikin. Ina fata ka fahimta. Ci gaba da wanki. Are you sleeping?
Sir, I'm not sleeping. Ba barci nake ba wallahi.
You take me for a joke.
A'a sir, ya haƙuri. Ya haƙuri, ga wankin ma zan ci gaba da yi.
In saka ka aiki ka zo kana bacci? Idan ka sake ajiye wankin nan ka kwanta, to bullet ɗin da zai fita next zai shiga kwakwalwanka ne ba waje ba.
Na ji, in Allah da ban sake ba. Wallahi, a yi haƙuri. Hauka ake yi. Na rantse da Allah, duk yadda za yi in gudun bar gidan nan sai na yi. Haba. Sai ka ce masifa. Babu imani a ranka. Allah ya guduwa zan yi. Duk ma abin da zai faru sai dai.
Bacci? Ke! In saka ki aiki ki zo kina bacci? Idan kika ƙara bacci a gurin nan, wala ba za ki farka ba. Sai dai ki tsinci kanki a barzahu.
Ka yi haƙuri.
Kar ku ƙura baban yawa. Baban yawa, ba a tara baban yawa.
Wace irin bala'i ce baban yawa ya sa ni a ciki. Allah ya isa baban yawa.
To kun yi kaɗan da alamu. Baban yawa, ba a tara baban yawa. Baban yawa, kar ku kura baban yawa.
Barka ne.
Yawwa. Haba Liba, wannan wani irin shirme ne? Ya sa ki bar Umma da fifita, kuma alhali kin san fa wannan ciwon ba na gaske ba ne.
Jibson, an samu matsala, rana ta ɓaci, da abin da ka gani da gaske ne.
Za ki ce kamar ya za ki ce mun wannan ciwon na gaske ne? Allah ki ban maganan nan Liba.
Jibson, ba za ka san abin da ya faru ba, ni ma ba na son tuna shi. Abin da ya faru amma da gaske ne.
Ni fa ban gane ba. Wannan ya ce ba gaskiya ba ne, wannan ya ce ba gaskiya ba ne. Ni fa ku fahimtar da ni in san me kuke nufi.
Kai, wallahi Liba ƙarya ne wannan. Ƙarya ne. Wallahi ba ƙarya ne mana. Kai da Allah, ni wallahi ban yarda ba. In kin ga mama, ba ni ke cinyan dan Allah. Ba ni guri zan magana da
Dama na gaji ina neman mai taimako na.
Wai ke, bari ki ji na gaya miki. Kina ji na? Ba fa na son rainin hankali. Ina 200,000 da gayan nan ya baki a kansu na zo.
Bai bani kuɗi ba, na faɗa maka an samu matsala.
Ke Liba, bari ki ji na gaya miki. Ni da ke kowa ya san komai kwarta ne. Yawwa, abin da nake so da ke, ki fito da kuɗin nan.
So kake ka san hakikanin abin da ya faru ko in ƙyale ka ci gaba da tuhumata?
Ya za ki faɗa haka? Me isa kika rufe shago? Sai da na zo har gidanku. Ni kinga ki gaya min abin da ya faru. Ko bari ki ji na gaya miki. Ba haka maka haɗa wannan harkar da ke ba. Ni da ke mun haɗa harkar ne da in an samu, kin gane, za mu raba. Don haka shi yasa na zo gidanku, kin gane, ki ɗauka suna ki bani in san inda zan yi. Kuma yanzu ban da wulaƙanci, ina ta kiran wayarki, kin tashi kin kashe ta.
Wallahi Gibson, tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin masifa irin na yau ba. Ko ka san gayan nan ɗan wahala ne? Muna cikin tafiya a mota ya haɗu da wani abokinsa suka canza shawara. Wai suna da wani likitan da za a kai ni, ƙwararren likita ne? Ba yadda ban yi da su ba. Har ce masa ne ƙarya nake, ne hannuna lafiyan shi ƙalau. Ba yadda ban yi da gayan nan ba. Na ce na fasa a gyara min hannun, kawai ya ban kuɗin in yi tafiya ta. Ya dage kai da fata ya ce wai sai ya kai ni gurin likitan na an taɓa min hannuna.
Haka ya ce miki bayan kun tafi?
Na yi hakan fa, har na faɗa musu ƙarya nake yi, amma duk da haka mutumin nan bai yarda ba. Gani yake ba na so a taɓa min hannu ne, shi isa ya ɗauko wani likitansa.
To in ban da abinki, me ne za ki tsaya? Ai sai ki buɗe mota ki gudu. Kuma kin fa san hannunki ƙalau yake, ba wai cuta ce a ba karya ba ce ko wani abu a hannunki. Sai ki buɗe motar nan ki gudu, ko?
Iri-iri mutanen nan duk yadda na yi da su suka ƙi. Suka kama ni suka kai ni wani gida suka zaunar da ni. Suka kira wani likita ya zo da wata mata, sai ka ganta kamar basamudiya. Ina ji ina gani haka suka karya min hannuna.
Yanzu ke kina nufin karya ki suka da gaske dama?
Ga zahiri kana kallo, ita nas ɗin fa ba ƙwararriya ba ne. Haka suka haɗa hannuna suka karya. Ina ta ba su haƙuri, ina ta ba su haƙuri, haka suka ƙi yadda saboda matan nan 'yar wahala ce, sai da ta sa ni a cikin masifa.
Ila lillahi ila ilaihi raji'un. Wallahi abin da ya ban dariya wallahi.
Gibson, me hakan? Ƙaddara ta kake wa dariya? In Allah ya yarda duk abin da ya same ni sai ya same ka.
Dan Allah Luba ki haƙuri. Wallahi abin ne naki da tausayi da ban dariya. To amma ban da abinki, ki yanzu kina kallo kina je a kama hannunki a karya. Saboda Allah sai ka ce kara.
Kai ka ga girman matan kuwa? Na rantse da Allah ko kai ta riƙe ko motsi ba za ka yi ba.
Ba komai. Yanzu in Allah Ubangiji ya sa kika warke, kin ga sai a koma bakin aiki kenan. Kin gani, sai a koma sai a ci gaba da dil. Amma matsalar dil kenan. Wata rana me ake cewa a samu, wata rana kuma a faɗi. Yanzu dai faɗuwar ta zo mana, dole sai haƙuri, sai kin warke. Sai a ɗora inda aka tsaya.
Yanzu dai ba wannan ba. So nake ka ɗan taimaka min da wani abu in ɗan yi jinya da shi kafin in warke.
Tsaya ki ji Luba. Gaskiya hakan ba zai yi ba. Yanzu da asarar da muka yi zan ji ko kuma da abin da zan ɗauka in baki.
Gaskiya dai Gibson baka da imani, sai ka ce ba mutum ba.
Bari ki ji na gaya miki, ni ki ɗauke ni komai ba, wallahi ki kirawo ni duk abin da za ki kirawo ni, wallahi kuɗi ne dai ba ni da su. Magana ta gaskiya.
Zi, Zi, tashi mu tafi.
Ina za mu je? Bayan gidan nan cike yake da karnuka da kuma sojoji a waje.
Ƙarya ne Zi, da Allah babu kowa, shi ma yana can ya laɓe, wani abu ya sha ko me ya faru, bacci yake yi, yayi mankas. Ki lallaɓa wallahi mu haura mu gudu.
Baban yawa, ina jin tsoro. Kar mu tashi guduwa su kama mu, su sa karnukan nan su bi mu ko kuma su harbe mu.
Babu abin da zai faru, da abin ko ma me ya faru, ki kuka da ni, tashi mu tafi.
Wallahi duk abin da ya faru da kai zan kuka.
Na yadda, mu je.
Ba na biɗar ku tunamin ko soja da ƙyar ya iya min, to kun yi kaɗan da alamu. Baban yawa ba a tara baban yawa. Baban yawa, kar ku kura baban yawa.
Yanzu baban yawa ba za mu faɗo ba nan?
Shine kadai mafitan mu, billahi azimu wannan mutumin bai da imani. Kawai kalmar shahada. Bismillahir rahmanir rahim. Ji biyo ni kawai. Ki hayo mu tafi.
Wallahi ba zan iya hawa gurin nan ba. Ni kan gaskiya tsoro nake ji.
So kike sai mutumin nan ya tashi, in ya tashi mana rashin mutunci? Tunda haka ne zai. Idan mun sake haɗuwa to, idan ba mu haɗu ba sai mu haɗu a Dar es Salaam.
Sarauniya TV, tashar al'umma.